Na.
A'a. Yari?
Mafarki na yi mummuna wallahi.
Ka. To irin ma in mutum ya mafarki mummuna irin wannan addu'a ake yi ba ihu zaki ba.
Don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba.
Ni ba laifi kika min ba, kawai dai na miki gyara ne.
So dangin mutuwa ne.
Za a ƙara kawo wani maganin a gwada a jarraba mu gani ko Allah zai sa a dace.
Gaskiya mijina, ina alfahari da kai. Fata na kawai Allah ya tashi kafaɗata. In ga ran da za mu yi rayuwa da kai irin ta masoyan asali.
Allah ya amsa wannan addu'a taki dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin dan mudubin mata.
Dangin mutuwa.
Dan madubin ramma dai.
Kwarara dan mudubin ramma.
Ke kanki yanzu baki ji bakin ki yayi daɗi ba?
Cikai kuwa kamar zuma.
Kamar wannan ko?
Ai wannan ma ta fi zuma zaƙi. Domin tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin wanda ya iya busa sarewa kamar kai ba. Don Allah ka ci gaba da busa mu.
Naƙi. In daɗi ne abin ki karɓa ki busa mana kanki karɓi.
Saboda ka san cewa ba zan iya ba ne. Ka bari Allah ya bani lafiya. Sai na busa maka sarewa wadda ma sai ta fi taka zaƙi.
Ko? To shikenan, ni na san haka yi. Allah ya baki lafiya.
Amin.
Me yasa kwata kwata yake fama da maganar soyayya?
Ne ba ne Idi. Ba wai kulawa da soyayyarka ba ne ba ta yi. Ya kamata kai mata uzuri ko don ciwon da yake damunta. Ai da ba haka kuke yi ba.
Amma ya kamata a ce ta ringa yabawa da hidimar da nake mata akan wannan ciwon. Hatta kai ta kawo fa ko magani na kai mata ba ta son amfani da shi. Amma idan wancan karfen Rabi ya kai mata, sai kiga lokaci guda tana gaggawar yin amfani da shi. Hakan yana min zafi.
Ya kamata ka gane duk wani soyayya da Ramma za ta yi wa ɗa namiji ba kamar naka ba ne.
Ni ma na sani, amma kin san zuciya ba ta da ƙashi. Tunda haka ne shikenan.
Yawwa, ka kwantar da hankalinka, ka saki jikinka, ka ci gaba da duk yi mata abin da kake yi mata.
Shikenan, nagode. Ni ma an jima zan zo.
Kullum haka nake so in ji daga gare ka.
Ba matsala.
So da hanyar mutuwa ne shi.
Buntalo? Allah sa dai ba laifi ne.
A'a wallahi ba laifi kai ba. Kawai dai sako ne aka bani in baka.
Sako? Sako kuma daga ina?
To ai ka san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Ban gane ba. Ai ya kamata ki min bayani a buɗe ta yadda zan gane. Saboda ni yanzu kin ga sauri nake. Ina da uzuri mai muhimmanci.
To ai wannan ma mai muhimmanci ne tunda saƙon daga wajen Amina ya fito.
Amina? Wace ce kuma haka?
Kamar ya wace ce Amina? Yanzu kana nufin baka gane Amina da nake magana ba? To ga ta nan.
Kin ga, dakata Buntalo. Ina ganin girman ki. Dan Allah daga yau sai yau kar ki ƙara tarata. Ki zo min da maganar waccan mahaukaciyar. Saboda ba ni da lokacin jin labarin sakonta. Da haka kin ga tafiyata.
Shi so dangin mutuwa ne. Shi so dangin mutuwa ne.
Ki haƙuri.
To so da
Kar ki damu, wannan duk a cikin so ne.
Ba na ganin laifin so tunda na karɓa. Kin san dama an ce so dangin mutuwa ne.
Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa. So da an yi mutuwa ne ci. So da an yi mutuwa ne shi.
Sannu, Ramma. Ga maganin da Idi ya kawo. Kin ga shi ma sai a gwada a gani ko? Ba a san inda dace yake ba.
Ina. A bari wanda Rabi ya kawo su ƙare tukunna, in ya so sai a yi amfani da wannan. Saboda an ce babu kyau haɗa magani biyu waje ɗaya, gudun kar a samu matsala.
Banda abinki, shi ma a jarraba mana, mu dai ba dace muke nema ba.
Ni ma dai baba shi na gani, ai ba a san inda za a dace ba Ramma.
A to ba matsala ina. Za a iya aje wannan ɗin sai an jima saboda ka a samu wata matsala. In so daga baya duk ta yi amfani da dukka biyu. Burinmu dai kawai ta samu lafiya.
Gaskiya ne, to mun gode, Allah saka da alheri kaji, mun gode.
Ba matsala, ni zan koma.
Yawwa, Allah saka.
To Ramma, na tafi.
Shi so dangin mutuwa ne. Shi so dangin mutuwa ne. To so dangin mutuwa.
Haba Ramma. Haba. Ya bawan Allah nan yana ta magana kin yi shiru baki ce mai komai ba. Haba, ni hakkin sa ma na ji kunya, ai ba daɗi irin wannan. Haba.
To ina me zan ce mishi? Haka kawai ya je gurin bokansa ya je ya haɗa haɗin maganinsa. Ni kuma sai ya kawo min in sha.
Wani irin boka kuma?
Baba a yi haƙuri a bata, zafin ciwo ne sa take faɗan haka.
Ka ji min wannan ikon Allah.
Wasu kawa shi kuma so kama da kura yake. Shi so dangin mutuwa da mutuwa ne ci.
Ina. A bari wanda Rabi ya kawo su ƙare tukunna, in ya so sai a yi amfani da wannan. Saboda an ce babu kyau haɗa magani biyu waje ɗaya, gudun kar a samu matsala.
Ba matsala, ni zan koma, ni zan koma, ni zan koma.
To mun gode, Allah saka da alheri kaji.
Rabi, don Allah ka yi haƙuri a bisa dukkan abubuwan da nake maka. Ka yi haƙuri, na tuba. Ba zan sake ba.
Na ji daɗi da ka gane cewa duk abubuwan da kake yi ba daidai ba ne ba. Babu komai, na yafe ma har abada.
Na gode. Sannan kuma don Allah ina neman wata alfarma.
Ka faɗa ko ta mece ce, insha Allah ba zai gagara ba.
Don Allah ka ceci rayuwata. Ka ceci imanina. Ka tallafa min. Ka daure ka sadaukar min da soyayyar Ramma. Saboda soyayyar Ramma ta zama rayuwata.
Allah ya kiyaye, kada Allah ya sa wani abin ya faru ko da a mafarki ne.
Rabi, don Allah ka saka baki. Saboda wallahi zan iya rasa rayuwata.
Kai Idi, ya kamata ka sani ko kuma ka gane daidai da minti ɗaya ko da ƙwayar zarra. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kai a ma mai ƙaunar ka ba, ba na tunanin cewa zan so shi balantana kai. Ina so ka gane cewa idan da soyayya ta a cikin zuciyarka, kai maza ka cire ta, ka je ka nemi abin da zai amfane ka, amma a guri na kam.
Wallahi Ramma rayuwata ce. Rashin ta babban matsala ne a gare ni.
Lalle ma Idi, to ai wannan wasan yara kake faɗa, ko kuma in ce na daɗe ina jin wannan haushin kare na.
Haushin kare fa kika ce Ramma?
Ƙwarai da gaske, baka yadda ba? Ka je ka yi nazari akan magana, za ka gane abin da nake nufi.
Ni ne fa Idi mijinki.
Mijina. Mijina fa ka ce? Taɓeja. To ai ni duk duniyar nan ba ni da miji sai Rabi. Domin shi nake buri ya zama mijina in Allah ya yarda.
Shi masoyi yana da gaggawa, Buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da.
Idi.
Abokina, lafiya sai ka ce ka yi gamo?
Wallahi wani mummunan farki ne abokina. Saboda soyayyar Ramma ta zama rayuwata.
Allah ya Kiyaye, kada Allah ya sa wani abin ya faru ko da a mafarki ne.
Rabi, dan Allah ka saka baki. Saboda wallahi zan iya rasa rayuwata.
Kai Idi, ya kamata ka sani ko kuma ka gane daidai da minti ɗaya ko da ƙwayar zarra. Ba na son ka, ba na ƙaunar ka, kai a ta ma mai ƙaunar ka ba na tunanin cewa zan so shi balantana kai.
Wallahi Ramma rayuwata ce. Rashin ta babban matsala ne a gare ni.
Lalle ma Idi, to ai wannan wasan yara kake faɗa, ko kuma in ce na daɗe ina jin wannan haushin kare na.
Haushin kare fa kika ce Ramma?
Ƙwarai da gaske, baka yadda ba?
Ni ne fa Idi mijinki.
Mijina. Mijina fa kace. Taɓe jan. To ai ni duk duniyar nan ba ni da miji sai Rabi. Domin shi nake buri ya zama mijina in Allah ya yarda.
Tun farko na baka shawara ka ɗauki mataki akan wannan ɗan tahalikin bawan, amma ka tsaya sanya. Kada ka manta fa, shi ne ya zo tarar da kai da Ramma, ba kai ne ka zo ka tarar da shi ba. Kai abokina, idan bacci kake ya kamata ka farka. Idan idon ka biyu ya kamata ka nutsu. Idan a tsaye kake ya kamata ka tashi, ka kula, ka lura. Idan ba haka ba, in ka tsaya kallon ruwa, kwaɗo zai ma ƙafa. Wai kai kurma ne ko kuma makaho ne kai? Ko kuma tuwo ya toshe maka kunne? Wai kai har yanzu baka gane abin da nake nufi ba? Ni wallahi ka bani mamaki. Na rasa yadda aka kai saki har wannan ƙaramin ƙwaron ya ƙwace maka Ramma.
Haba dai, sai ka ce ka manta ne? Ai uban kare ma ya kaɗan ya kwaci nama a bakin kura, ballanta na ƙaramin kurfi. Karfa ka manta, ni ake kira da damisa ki sabo. Ni nake ja a ja, in saki a faɗi. Ko ba na fara yaƙi in bari, sai dai in kashe ko a kashe ni. Don haka Ramma ta wace ni kaɗai. Da ita na fara, kuma da ita zan karkare. Don haka Rabi, gare ka.
Shi so dangin mutuwa ne. Shi so dangin mutuwa ne.
Amina, lafiya ina ta magana kina tunanin wani waje daban?
Wallahi ki haƙuri ƙawata, hankali na ne ya ɗauke, Idi ne kira shi can nake gani.
Gaskiya ne. Sabo turken wawa, shi kwa so dangin mutuwa ne.
Haka ne, shi so dangin mutuwa ne, babu uzuri idan har zuciya ta kamu.
Shi so dangin mutuwa ne.
Da zai amince ya karɓi soyayyata, da zuciyata ba za ta kasa yin murna ba.
Gaskiya ne ƙawata. Bakin rai bakin fama. Inda ba ƙasa ai na ake gaddama kokawa da.
Haka ne wallahi.
So dangin mutuwa ne.
Ina jin ka. Faɗa abin da za ka faɗa.
Na Allah Buntalo, na zo na baku haƙuri akan abin da ya faru ɗazu. Wallahi ba yin kaina ba ne.
To laifin waye tunda ka ce ba laifin ka ba ne?
Laifin soyayya ne. Kin san shi so dangin mutuwa ne. Kuma komai muƙaddari ne daga Allah.
Gaskiya ne, so dangin mutuwa ne. Amma dan Allah ka kiyaye, kada haka ta sake faruwa. Zan je gida na same ta. Zan mata magana, zan ba ta.
Shikenan, na gode.
So dangin mutuwa ne.
Kai, wani irin gidaranci ne wannan? Ka fara shan ƙwaya ne? Ko kana hauka ne? To bari ka jin gaya maka. Ja da baya ga rago ba tsoro ba ne, shirin faɗa ne. Yawan shirin da kaga ina yi maka ba shakka ka nake ba. Duk abin da ka ɗauko a shirye nake da ɗauke shi yanzun nan.
Kana nufin duk abin da na zo da shi za ka iya ɗauka kenan?
Ko ma me in dai ka zo da shi zan ɗauke shi yanzun nan.
Kana nufin har mutuwa ka shirya mata kenan?
Baka ji an ce so dangin mutuwa ba? Ita ma mutuwan na shirya mata. Kai ne kake tsoronta, dan ni bana tsoronta ko yanzu ta zo.
Tunda ka ce haka, ka shirya wa zuwan sakamako a yanzu ko zuwa wani lokaci, domin ni ba a yi min shamaki akan abin da nake so. Au kabiran au sagiran, idan ko baka gane abin da nake nufi ba, ko babba ko yaro.
Oh ni Rabi, da alamun na fara shahara a fagen soyayya saboda na hana wasu rawar gaban hantsi.
Kai Rabe, ka taɓa gani ko jin inda kura ta hana zaki farauta a cikin dajinsa? Ba a yi ba ko ba za a yi ba tun daga mutanen farko har zuwa na yanzu. Kuma ba na tunanin za a samu a yanzu har zuwa ƙarni na gaba.
Tabbas ba a taɓa yi ba, amma yau ta faru a cikin wannan ƙarni. Yau kura ta hana zaki farauta a cikin dajinsa. Idi, dama kawai tun daga ina yi maka, dan na zo daga baya na same ku da ramma ne, shi sa ga ina maka kawaici. Amma yau tura ta kai bango, gero ya hana dawa tsayuwa.
Lallai wuyanka ya isa yanka Rabe. Yau ne kake wa magana kana duka matsawa. Hakan ma daidai ne. Dama masu iya magana sun ce ta safe ta yaro ce, ta dare kuma sai babansa. Ka tausa kalamanka, kada harshen kai kai ka ya baro ka. Ka sa in aikata ma abin da ko sunan ran maka ji sai gaban ka ya faɗi.
Duk ƙarfin iska ko guguwa bai isa ya kai bishiya ƙasa ba, sai dai ikon Allah. Iyakaci ta rishi ko ta rangaji, sannan ta dawo ta tsaya cak kamar tun da Allah ya halicce ta ba ta taɓa motsi ba. Don haka babu wani abu da ya isa ya razana ni ko kuma in ji rauni game da soyayyar Ramma. Domin Ramma fitila ce mai haskaka zuciyata, sannan motsi ce mai motsa dukkanin ɓangaren jikina. Haka zalika Ramma ta zama jinin jikina, wanda idan babu ita babu abin da zan iya yi a rayuwata. Ina so ka sani Ramma ita ce kwanciyata, ita ce tashina, ita ce cin abincina, ita ce shan ruwana. Kai hatta tufafin jikina Ramma ce. Ramma ta zama farin cikina, na zama farin cikinta. Ta zama walwalata, na zama walwalarta. Ta zama nishaɗina, na zama nishaɗinta. Jikinta jikina, ganina ganinta, numfashina numfashinta, murmushina murmushinta, zuciyar Rabe, zuciyar Ramma. Haka kake so mu rabu? Bayan Ramma gona ce mai kyan yabanya da son kulawa, da tarairaya, da buƙatar ban ruwa. Kai a tunaninka akwai wani manomin da ya cancanta ya kula da wannan gonar idan ba Raba ba? Idan da akwai, bismillah. Ko da akwai, to idan da akwai, bismillah.
Yana da gaggawa.
Ka ci amanar makusantanka ma bare. Ka ci babarka tun ina ƙarami na iya wannan.
How dare you talk to me like this? What the fuck do you think you are? Okay, shoot me!
The random of peaceful man is coming from the white bloodshed. Genesis and genocide is a bloodshed, but when you come to the war, it's obliged.
That's what I want you to understand. Abin da nake so ka gane kenan. Me zan taba ganewa? Ba abin da zan taba ganewa. Ina so ka yadda da lokaci.
Ba a ja da irin wanda ya san sirrin ka ya balle, saboda shege duk wani mafakanmu da wani ligganmu da wani takunmu mun koya masa.
Kuɗin da ka bawa ƙaninka ya kawo min fake ne, ko ka sani ko baka sani ba, awa 2 na baka.
Me yasa zaka je ka bashi kuɗi fake?
Waye shi da ba za a jagwalgwala shi a jagwala shi ba?
Tun da ya shiga ko mata, wallahi sai uwarsa ta haifi wani.
Kama da Wane.
Na wata mace da muka kila shi da ita.
Ce ba ma'aikaciyar nan bace.
Kwarai koran kai daɗe har ma ta bangaje ka.
Tabbas. Sometimes it's necessary to return, sometimes it's necessary to retreat. But when you surrender, there is no shelter, there is no comfort, and there is no mandate.
How many times I told you? Ka guji mutumin da ka koya wa bala'i.
Kama da Wane, come to the siege and see the blockbuster. Come to the siege and see how the White House is coming to the blockbuster.
Ba na yadda da kowa, ko kaina ba na yadda da shi.
Kai tuntiri Na sani.
kuma mai basira. Tsarto, tun da na rashi jinin ƙani na haka.
Ana bincike maka.
Nan ba gida bane, ma'aikata ce.
Za ki yi mana bayanin yadda abin ya kasance?
Ai ka san na gaya maka duk sun rufe fuskokinsu.
Yanzu irin wannan da a gefen titi ne, Allah na tuba, karuwar da zan ai ba karama bace.
Irfan! Demo. Bora uba.
Kama da Wane.
Cikin sati ɗayan nan a yanka masa biza ya wuce.
Nan da kwana 3 aiki zai kammalu.
Anya kuwa.
Tantama kace a kaina.
Kama da Wane.
A yallaɓai, me zaka iya cewa game da wannan abu da ya faru na kashe wannan bawan Allah Alhaji Lawan?
A yanzu ba mu da cewa har sai mun ga abin da bincike ya tabbatar da.
Ya kashe Deru?
Sarki, ai Deru ya zama ɗan gari a lahira ne.
Na uba.
Kama da Wane. Producer Baba Isa and Nasir Kabir Muhammad. Executive Producer Zaidin Mai Agogo. Assistant Director Musab Manager and Gamboji Sardauna.
Ni nake so a yanka wa biza.
Ke to nawa ne farashin aiki?
Irfan.
Sarki.
Ka san da wanda kake magana kuwa?
Sarki Bilal ne wanda ya tsinto ni kafin in kai haka. Ka koyan da wasu abubuwa, yanzu kuma normal zaki ya girma ba ma dan zaki ba.
Kutuwa durin wancan kai.
Irfan.
Sarki.
And directed by Amin Arrahus.